Wata za ka ga mace mijinta mai ilimi ne amma tana kuka da shi. Wani za ga matarsa mai ilimi ce amma yana kuka da ita. Wata kuma za ka ga ɗan ilimin nata ƙanƙani ne amma sai ka ga mijin yana yabanta. Wani ɗan ilimin nasa ƙanƙani ne, ka ji matarsa tana yabansa.
Matsalar da kullum take cikin gidana, take cikin gidanka, ya kamata inda kullum kake tare da ita, to ya zama kullum kana tare da maganinta.
Duk sunan da mutum zai sa in ba na magabata ba ne ba, kawai dan ya ji shi ana faɗa, to ya tuntuɓi masana, tuntuɓi malamai cewa ni na ji suna kaza ne min daɗi, na iya sa wa yaro na.
Gaskiya ne.
Wata ran rayuwar gida ta kan lalace tun an fara ta da camfi. Wani ya aure sai ka ga Allah ya buɗa masa, sai a ce matacci, ba za a ce Allah ba ne.
Madarar karatun yanzu ake baka a taƙaice, ya za ka ɗauki waɗannan fa'idoji ka aiki da su a cikin rayuwarka, ka gyara kanka, ka gyara iyalinka bisa turba ta addinin Musulunci, ku ji daɗin duniya da lahira gabaki ɗaya.
Duk waɗannan malaman da kuma ƙasa-ƙasa za a ga ana rubuta tarihinsu su kaɗai, kuma sai ka ji an yi bayanin yarintarsu da kuma gidansu tun yadda suka taso. To sai ka ga irin matakan da aka ɗauka wajen tabbatar da su akan wannan turba.
Wannan shiri mai suna Ni da Iyalina, muna sai zama shiri ne da ake yin sa a aikace, da fatan da ni da ku da duk wanda ya saurari wannan shirin za mu yi ƙoƙari mu yi shi aikace don mu ga canji a rayuwarmu ta yau da kullum, don mu ga ci gaba a cikin zuriyarmu da iyalanmu, don mu ga ci gaba a cikin al'ummarmu.
Ni da Iyalina shiri ne da zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 da kwata na dare, a kuma maimaita shi ranar Laraba da misalin ƙarfe 1 saura kwata na rana, da kuma ranar Juma'a da misalin ƙarfe 12:30 na dare agogon Najeriya da Nijar. Ku kasance tare da Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.